Salamu alaikum baiwar Allah, shin zan iya tambaye ki?
Eh, za ki iya tambaya ta.
Ya za ki ji idan kika dawo gida kika tarar da mijinki da wata?
Eh to, idan na dawo gida na tarar da mijina da wata, ba zan iya aikata abin da raina zai ɓaci ba, saboda na san dai akwai abin a zuciyata. Zan iya yin rugu-rugu da su ne, ma'ana zan ji musu ciwo.
Za ki ji musu ciwo, ma'ana kamar yaya kenan?
Eh, zan ji musu ciwo, kowa ya tafi da tabo a jikinsa. Saboda me? Saboda ina so asirin shi ya tonu. Ko da ke in ka rufa wa mijinka asiri, amma wannan ai ba abin rufin asiri ba ne.
No, no.
Shi ya ja a tona masa asiri.
Salamu alaikum baiwar Allah, ina so na yi miki wata tambaya ne.
Bismillah, ina jin ki.
Ya za ki ji idan kika dawo gida kika tarar da mijinki da wani?
Mijina da wata? A lokacin ba zan kula su ba, sai na bari dare yayi ba kowa, irin ƙarfe 2n nan. Wallahi wuƙata sabuwa ta amarya zan ɗauko in gutsutsura shi.
No, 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 no.
Inda babu mai neman, babu mai zana'ida a lokacin.
Ki gutsutsura shi sannan ki gudu ko kuma ki yi yaya kenan?
Me zai sa na gudu? Me zai sa na gudu? Ai babu abin da zai sa na gudu.
Salamu alaikum baiwar Allah, shin zan iya miki wata tambaya?
Za ki iya min, ina sauraron ki.
Ya zaki idan kika dawo gida kika tarar da mijinki da wata?
Abin da zan yi, zan babbaka su gaba ɗaya.
Zaki babbaka su fa kika ce?
Kwarai da gaske zan babbaka su. Daga ita har shi, saboda bai yi tunanin abin da ya mun ba.
Salamu alaikum baiwar Allah, ina son miki wata tambaya.
To Allah ya sa na sani.
Ya zaki ji idan kika dawo gida kika tarar da mijinki da wata?
To ai koma kawai zan yi in bar musu gidan.
Zaki koma ki bar musu gidan kamar yaya kenan?
Zan tafi in bar musu gidan ne kawai, na haƙura.